صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma ba'd, masu girma manyan shehunai, manya-manyan malamai, manyan alaramomi, ‘yan uwa almajirai, dukkan wanda suka halarci wannan masallaci mai tarin albarka, mazanmu da matanmu, da nesanmu da kusanmu, ina miƙa mana gaisuwar addinin, farkonta aminci, tsakiyarta rahama, ƙasanta albarka, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, tahiyyatu anna wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna yi wa Allah ta'ala godiya wanda cikin falalar shi da rahamar shi ya sake haɗa fuskokinmu masu albarka a ƙaramar hukumar Bade a kuma wannan rana mai albarka, ranar Lahadi, a kuma wannan dare mai tarin albarka, a cikin wannan albarka, masallacin Juma'a na bakin kasuwa na marigayi Alhaji Alin Baffa, Allah ya gafarta mishi. A cikin haɗuwa mai albarka, haɗuwa wanda uwa suke ƙoƙarin shiryawa, Allah ya saka musu da alkhairi, wanda samarinmu na Shababu Tijjaniya suka ga ya kamata, ko in ce ya zama wajibi, a shirya wannan muhadara mai tarin albarka, wanda an yi wa wannan zama taken gane darajojin mahaifa na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine taken wannan zama mai albarka. To, muna tawassuli da wannan zama, muna kuma tawassuli da irin girman matsayin da Allah ta'ala ya ba wa iyayen Annabi, da irin matsayinsu, da irin girman da Allah ya ba su. Abu sirri wal asrar, khairi wal khairati, abul fatihi wal futuhati, da Sayyida Aminatu ummu sirri wal asrar, ummul khairi wal khairati, ummul futuhi wal futuhati. Allah ta'ala ya sa wannan zama namu ya albarka, ya sa ya amfane mu duniyar mu da lahirar mu, ya sa wannan zama ya zama hanya ce ta tsiran mu duniya da lahira, ya kuma sa dukkan wannan guri Ubangiji ya sa mana ikhlasi a ciki, ya cire mana riya a ciki, ya kuma sa ya zama sanadiyar shiruwar mu gaba ɗaya, ya zama sanadiyar gane daraja da matsayin da Allah ya yi wa iyayen Annabi a gurin waɗanda kila suke da ɗari-ɗari akan wannan matsayi iyayen. Wannan kenan, Allah ya taimake mu. A ƴan kamar yadda sani, wato na kasa abin kamar kashi uku. Kashin farko, ya kamata mu san kaɗan daga cikin irin matsayin da Allah ta'ala ya ba wa Annabi. Sannan na biyu, mu san irin matsayi da darajojin da Allah ta'ala ya ba wa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na uku na ƙarshe da za mu yi magana ko mu rufe da shi shine shawara, insha Allah. Muna fatan Allah ya dafa mana, ya riƙa mana, ya shiga cikin lamuran. Kamar yadda muka sani, Allah ya mana baiwa, Allah ya zaɓe mu, ya halicce mu ‘yan Adam. Wannan baiwa ce mai zaman kanta, wala kada karramna bani.
Sannan haka Allah ya zaɓe mu, yayi mu musulmai. Addinin Musulunci addini ne mai tsada. Inna dina inda Allahil Islam wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wannan ayoyi duka suna nuna girman matsayin Musulunci da girman matsayin musulmai. To Allah ya yi mu musulmai, alhamdulillah. Ko idan babban abin da yake da buƙata a kan shi shine ya cika yana musulmi. Annabin Allah, Annabi Yusuf alaihi salam, yake cewa: "Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wil fatiras samawati wal ardi waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman", sai ce "wa alhiqni bis salihin". Kaga bukatarsa tawaffani musliman, sannan wa alhiqni bis salihin. Muna malam barka da zuwa. Sannan ko a addu'a ta mamaci, a kabbara ta ƙarshe, sai ka ji abin da malamai suke kawowa shine in sun cikewa da addu'ar sai ka sance: "Allahumma man ahayaytahu minna fa ahyihi alal iman, wa man tawaffaytahu minna tawaffahu alal islam." To kaga kenan ashe hatta rayuwa ta ƙarshe mutum ya ƙoƙari ya mutu yana musulmi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Domin gode wa Allah ta'ala da Allah ya mu musulmai. Sannan Allah ta'ala ya zaɓe mu, yi mu al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'umma mai tsadar gaske wanda babu irin ta. Kuntum khayra ummatin ukhrijal lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Al'umma mafi alkhairi wanda Allah bai yi irin ta ba. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Wannan dukka falala ce ta wannan al'umma da Allah ta'ala yawa wannan al'umma ta dalilin annabin wannan al'ummar, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mun samu daraja ne dalilin darajar shi mai gidan namu. Walim la wa izzul abdi izzu malikihi. In kaga bawa, mai gidansa ne mai daraja. Darajar mai gidanmu da girman makamai da Allah ya bashi ya samu ma sai muka yi daraja, muka samu makamai wanda sauran al'ummu da suka shuɗe ba su same shi ba. Hatta annabawan Allah suna burin ina ma a ce su ɗin nan da Allah ya so annabawa, duk da makaman da Allah ya ba su, ina ma a ce a cikin mu suke. A irin wannan kwaɗayi har da mai girma na makami, Annabi Musa alaihi salam, gashi Allah ya yi shi babba, wajihi mukulisi nabi rasul kalimi, amma duk da haka sai yake burin ina ma Allah ya sa shi cikin wannan umma. Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqalu. Kaga Shehu ta ya ce ma tamanna kalimullah, bai ce tamanna rasulullah ko tamanna nabiyullahi Musa ba, sai ya ce kalimullah. Ya fito babban makamin da Allah ya bashi, mai girman makamin nan na kalim, yayi burin ina ma ya zama ɗaya daga cikin wannan al'umma. Ashe kaga tsintar kanmu cikin wannan al'umma mai daraja, yan uwa, babban matsayi ne, babbar daraja ce, babbar martaba ce wanda ya zama wajibi mu gode wa Allah ta'ala, alhamdulillah. Sannan Allah ya ba mu annabin da bai ba kowane irin al'umma ba. Ya ba mu annabin da hatta a halittu kaf Allah ta'ala bai yi mai daraja irin daraja ta annabi ba. A duk makamai da yake ba wa annabawa, ba wanda aka ba wa makami mafi girma, makami mafi daraja kamar ta annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya zaɓe shi, ya fifita shi akan dukkan halittu gaba ɗaya. In ana maganan annabawa, ba a maganan kowa. In ana maganan manzanni, ba a maganan kowa. In ana maganan ulul azmi minar rusul, ba a maganan kowa. To amma kuma shi Allah ta'ala sai fifita shi, ya ɗaukaka shi akan dukkan annabawa gaba ɗaya, ya fifita shi akan dukkan manzanni gaba ɗaya, ya fifita shi akan dukkan ulul azmi minar rusuli gaba ɗaya. Duk girman ba annabi, duk girman manzo, duk girman ulul azm, to.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sama da su, wanda shine ya zama kamar barzak tsakanin Allah da su waɗannan annabawan da manzannin da ulul azm. Shine zai karɓo ya ba su duk matsayin da annaba suka samu, to daga annabi ne suke karɓa, kuma annabi ne yake ba su. Fa ayu jami'in rusuli ayu Muhammadin, dukkan ayoyi ko mu'jizozin da annaba suka zo da shi, to dukkan na annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Shi ya saka a halitta Allah ta'ala ba halittar da ya fara halitta sai ta hasken annabi. Hasken annabi kadai Allah ta'ala ya fara halitta, bai halicci kowa ba a lokacin, ba kowa ba komai, babu gabar babu yamma, babu kudu ba arewa, ba sama ba ƙasa, babu al'arshi babu kursi, babu mala'ika Jibrilu, ba Mika'il, ba Israfil, ba Azra'il, duk mala'ikun Allah babu su duk gaba. Masu iya magana sukan ci a lokacin babu ma babu ita. Da Allah ya so a san shi, da ba a san Allah ba, wata taska ce a rufe, da Allah ya so a san shi sai ya halicci hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine hasken da ya fara halitta, kamar yadda hadisin Sayyidi Jabir ya tabbatar da wannan. Sai na Jabir yake tambayar Annabi, ya ce, "Ya Rasulullah, me Allah ya fara halitta ne?" Sai Annabi ya ce masa, "Nura nabiyika ya Jabir, hasken annabinka Allah ya fara halitta, hasken annabinka." Ya halicci hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, fa aqamahu qudamahu, sai ya je hasken a gabansa na zati, a gaban shi na kudura da irada. Da ya ajiye shi a nan, sai Allah ya halitta wa Annabi wani makami da zai hau. Sai shi makamai guda biyar. Makamin farko da Allah ta'ala ya sa Annabi a ciki, ya sa hasken Annabi a ciki, shine makamul qurbi. Ya ba shi makamul qurbi, ma'ana makam na kusaci. Da ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam makam na alqurb, na biyu sai ba shi makamul hubbi, na uku sai ba shi makamul khawfi, na huɗu sai ba shi makamul raja'i, na biyar sai ba shi makamul haya. Waɗannan makamul biyar, makam na farko makamul qurbi. A wannan makam na alqurbi sai da Annabi shekara 12,000 yana wa Allah ibada, shekara 1000 har su 12 yana wa Allah ibada a wannan makam na makamul qurbi. To an ɗin kuma kowane shekara ba irin namu ba, irin na gurin Allah, wanda Allah misali yadda hankalinmu zai karɓa, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. In aka ce yawman inda rabbika, yini ɗaya a gurin Allah kamar shekara 2. A irin wannan Annabi shekara 12,000 a maƙamul qurbi yana wa Allah ibada. Sannan Allah ya dawo da shi maƙamul hubbi shekara 12,000. Aka dawo da shi maƙamul khawfi shekara 12,000. Aka dawo da shi maƙamul haya, maƙamul raja'i shekara 12,000. Allah ya dawo da shi maƙamul haya yi shekara 12,000 a waɗannan maƙamai guda biyar. Daga nan sai Allah ya masa wasu hujubai wanda ake irinsu maƙamatul ubudiyya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haske ya bashi wannan amai hujubai guda 12. A wannan hujubai, a kowane hijab sai da manzon shekara 1000 yana wa Allah ibada. Hijab na farko, Allah ta'ala ya bawa hasken Annabi, ya bashi hijabul karamati, ya bashi hijabul haibati, hijabul sa'ada, sai ya bashi hijabul rahmati, ya bashi hijabul ra'afati, ya bashi hijabul ilmi, ya bashi hijabul hilmi, sai ya bashi hijabul waqar, ya bashi hijabul sakina, shine hijab na tara. Sai ya bashi hijabul sabri, sai ya bashi hijabul yaqini, hijabul sidiki, shine na 12. To waɗannan hujubai guda 12, a kowanne manzo Allah sai da ya shekara 1000 yana wa Allah ibada. Can makam guda biyar, a kowanne shekara 12,000. A nan hujuban nan guda 12, kowanne shekara 1000 yana wa Allah ibada. Idan ka haɗa shi ne zai baka Shekaru 72,000. Akwai wasu manazil da Allah ya bashi su kuma 28, a kowanne ya shekara 1000 yana wa Allah ibada. Waɗancan manazil 28 in ka haɗa su da waɗannan makamai guda 72, in ka haɗa shi ne zai baka makamai ko kuma shekaru da annabi ɗiba yana wa Allah ibada na 1000, zai baka 1000 cif. To wannan dubun shine malamai suka ce shine ma'anar ƙaf. Ƙaf ɗin nan yana nuna komai na manzan Allah mi'a fil mi'a ne, 100% ne, babu na ƙasu a cikin shi. A haka manzan Allah ya yi wa Allah ibada a waɗannan makamai duka, kuma tafsil ɗin makaman sai Allah ya zuba su a 12n nan. Malamai suka ce ya ba da tafsilin cikin adadin haruffan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wanda in ka ɗauki la ilaha illallah a harafi zai baka 12 ne. La kaga harafi biyu ne, ilaha harafi uku ne in ka haɗa biyar, illa uku ne in ka haɗa takwas, Allahu huɗu ne in ka haɗa shi ne zai baka da huɗu da takwas zai baka 12. Haka in ka ɗauki Muhammadu Rasulullah shi ma zai baka harufa ne 12. Tafsil ɗin wancan adadin zaman da ya a waɗancan makamai na shekara 12,000 ɗin nan. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam eh wannan zama, kuma an ce duk makamin da zai sauka Allah ya bashi ne da alƙur'anin sa yake tafiya izu 60 ɗin nan. To shi ya saka sai ya zamana kana khuluquhu alquran, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama na alqur'ani ne, martabarsa martabar alqur'ani, darajarsa darajar alqur'ani, hawan shi hawan alqur'ani, saukarsa sauka ta alqur'ani, shigarsa shiga ta alqur'ani, fitowar shi fitowa ta alqur'ani. Da kaga manzon Allah to kaga alqur'ani kawai, kana khuluquhu alqur'an. To haka Allah ta'ala yi wannan annabin ya bashi irin wannan makamai a lokacin da ba komai ba kowa, kaunu babu ita, babu kaunu gaba. Shi yasa Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam da yake masa ya ce laqad jala qabla al-kauni fil ghaibi wahdahu bi izzin wa tashrifin, sai ya ce wa sirri mukassas. Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yawata tun ɗaya duk wani lungu na gaibi ba inda manzon Allah bai shiga ba. Duk wani lungu da ka sani na gaibi, kusurwa ta gaibi, saman gaibi da ƙasan gaibi, cikinsa da lungun shi, ba inda Allah bai kai hasken annabi ya ajiye ba kafin kaunu gaba ɗaya. Bi izin, da wata irin buwaya, wata shirifin, da wata irin daraja, sirri mukassasi, da wani asraru wanda Allah kaɗai ya san wannan asrarin, sai annabin da ya keɓe da wannan asrarai. To wannan duka in mun duba ‘yan uwa, makamai ne wanda Allah ya ba wannan annabi. Wannan ana ba mu shine iya yadda kwakwalwar mu za ta iya ɗauka, amma makamin annabi duk inda kake nufi to ya wuce nan. Duk inda kake nufi matsayin annabi ya wuce haka. To haka Allah ta'ala ya ba mu shi, ya fifita shi akan dukkan halittu gaba ɗaya, ya halicce shi daga hasken shi. Kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Haske daga Allah ya ba mu shi, ya taho ya nuna mana baiwa ce wanda bai taɓa yin irin ta ba ga wannan mumine, ga wannan duniya. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wannan duka daraja na wannan annabi da Allah ta'ala ya ba mu shi. To idan muka ɗauki wannan, kaga kenan ashe a halitta annabi shine farkon halitta gaba ɗaya. Sannan idan muka duba, sai Allah ya ba mu shi a cikin ‘'ya'yan Adam. A ‘'ya'yan Adam Allah ya ba mu annabi, sai ya fito a bani Adam. Fitowarsa a bani Adam ya nuna daraja ta bani Adam. Inda akwai wata halittar da ta fi bani Adam daraja, to da kila ba mamakin a can Allah zai fito da annabi. To amma halittu kaf da Allah ya yi, ba halitta mai daraja ta kamar ta bani Adam, sai Allah ya fito da annabi a cikin bani Adam. Wannan ta sa ‘'ya'yan Adam suka ƙara yin daraja. Sannan da ya zo a cikin bani Adam, iko na Allah don ya nuna maka girman matsayin da Allah ya wa annabi, shi kanshi sai yake nuna girman matsayin fitowarsa ta ‘yan Adam ɗin.
Da kansa yake cewa kharajtu min nikahin walam akhruj min sifahin min ladun adama ila an waladani abi wa ummi lam yusibni min sifahil jahiliyyati shay'un. Yace na fito ta hanyar aure, ban fito ta hanyar banza ba. Tun daga annabi Adam, kaji ko sai ce min ladun Adam, tun daga annabi Adam ila an waladani abi wa ummi, har zuwa lokacin da iyayena biyu suka haife ni, lam yusbini min sifahil jahiliyyati shay'un, wani abu daga jahiliya bai shafi hanyar da na biyu ba kwata kwata, in ji manzon Allah. To daga nan kaga wannan ya nuna girman matsayin darajarsa da fitowarsa ta hatta hanyar da ya biyu ya fito, manzon Allah sai da ya tsarkake. Dan a nuna maka kuma matsayin babba ne, ya girmi hanyar da ya fito din ma. Wata ran yana zaune sai sahabbai suke tambaye shi, suka ce ya Rasulullah, mata wajaban lakan nubuwa, yaushe kake annabi ne, yaushe annabtarka ta wajaba a gare ka? Sai ya ce wa Adamu bainal ma'i wad dini, tun Adamu yana tsakanin tabo da ruwa, kakanmu annabi Adam afdalu salatu wa taslim, tun yana tsakanin tabo da ruwa babu samar rai. Annabi ya ce tun a lokacin ne ba annabi ne, kuma sai fito cikin 'ya'yan Adamu. Sabai suka mara wannan tambaya, ya ba su wannan amsa, kuma ya fito cikin 'ya'yan Adamu ɗin. Mata wajaban lakan nubuwa, sai ya ce wa Adamu bainal ma'i wa din. Shine maulan shekul Islam wa sa'adatul anam, sai yake ta rasulun minal maula, sai ya ce wa Adamu lam yakun. Shehu ya ce in taƙaice muku, rasulun minal maula, annabi manzo ne daga Allah ta'ala, shi tun tale-tale manzo ne na Allah. Wa Adamu lam yakun, kar ku ga ya fito cikin ƴaƴan Adamu, a'a, girman manzancin annabi da annabtarsa, wa Adamu lam yakun, tun kakanmu Adamu babu shi. To ka duba irin wannan yadda Allah ta'ala yake tafiyar da annabin shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ba mu shi a haka. Sannan haka in ka ji hatta a filin kiyama, girman matsayin na annabi, sai annabi da kansa yake cewa ana awwalun nasu khurujan iza bu'isu, wa ana kadibuhum iza wafadu, wa ana mubashiruhum iza aisu, liwa'ul hamdi yawma izin biyadi, wa ana akramu waladi adama ala rabbi wala fakar. Annabi ya ce ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage in fito. Ka duba yawan halittu gaba ɗaya a lahira, ba a magana kowa, wanda ƙasa za ta tsage ya fara fitowa shine annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ya fito sai annabi ya ce ana awwalun nasu khurujun idza bu'isu, gaba ɗaya mala'iku manyansu da masu ƙananan darajarsu da annabawa da manzanni da ulul azmi, dukka in an tara su, ba wanda zai daga kai yayi magana a gaban kaunu gaba ɗaya. Annabi yake sai ni kadai. Ana awwalun nasu khurujan, ni ne zan fara fitowa, sannan wa ana kadibuhum, kuma ni ne mai yin magana. Iza wafadu, in an tara, wallahi ba wanda ya sai magana in ba annabi ba. Yawma yaqumun nasu wal mala'ikatu saffan, yawma yaqumur ruhu wal mala'ikatu saffan, illa man zina lahu Rahman wa qala sawaba. Shi kadai ne zai magana. Sannan sai ya ce wa ana mubashiruhu, kuma ni ne mai faranta wa mutane rai. Rintsi na kiyama da musiba da bala'i irin na kiyama, kai muminin ma sai ka shiga wani hali, an kai ka bango kawai gani kake dan wuta ne. In aka kai wannan bangon sai manzo Allah ya ce wa ana mubashiruhum, ni ne zan faranta wa halittu rai, in ce kowa albishirinsa, kowa ya kwantar da hankalinsa, kowa ma dan aljanna ne. Iz ayisu, a lokacin da suka ɗebe tsammani, annabi ya ce ni ne mai faranta musu. Sannan sai manzon Allah ya ce liwa'ul hamdi yawma izin biyadi, tutan nan ta hamdu a ranar tana hannuna, in ji manzon Allah. Sannan sai ya ce wa ana akramu waladi Adam, kai duk ƴaƴan Adamu gaba ɗaya ba mai daraja ta, in ji annabi. A larabi a gurin Ubangiji, a ƴaƴan Adamu kaf Ba daraja ta haka annabi ya ce. Tawali'u irin na manzo Allah sai ya ce wala fakara, amma ba na faɗa dan alfahari ba. A wata ruwayar sai yake cewa ai hatta aljannan wa ana awwalu man yuharriku hilaq aljanna, ni ne farkon wanda zan je in kama ƙofar aljanna in girgiza a buɗe. In an buɗe, a wannan ruwaya sai ya ce fa yudkhiluni ha Allah, Allah shi zai shigar da ni aljanna, wa ma'i fuqara'ul mu'minin, tare da ni akwai talakawan mu'minai, tare za mu shiga aljanna da su. Ashe kaga hatta aljannar ba za ka shige ta ba in ba annabi ya buɗe ba. To wannan yawa a taƙaice irin girman matsayi da Allah ta'ala ya ba annabi kenan, wannan a taƙaice. To me irin wannan maqam sai Allah ya ga dama sai ya ba da shi ta hanyar bani Adam, ya zo mana Adam kuma ya fito mana ta hanyar haihuwa. Sai Allah ya shirya masa iyaye guda biyu, kamar yadda kowa yake da iyaye guda biyu, shi ma sai ba shi iyaye guda biyu, da mahaifi da mahaifiya. Allahu akbar. Kowa zai tinƙaho da iyaye, daraja ta iyaye. Yanzu kowa zai iya cewa ni ɗan aure ne, ni ɗan sunna ne, ɗan halas, ina da uwa da uba. Kowa zai ce haka. Kuma duk wanda zai ce yana da uwa da uba, ba wanda zai so a wulaƙanta mar uwa ko uba. Duk ɗan arziki ya san darajar baban shi, duk ɗan arziki ya san darajar mahaifiyar shi. Sannan haka duk ɗan arzikin da ya san darajar mahaifan shi, to ta wannan hanyar ne kuma zai ɓulle sai ya gane darajar mahaifan wasu. Idan kana da baba, dole ka san darajar baban wani. Idan kana da mahaifiya, dole ka san darajar mahaifiyar wani. In ka girmama babanka, to za ka iya girmama baban wani. In ka girmama mahaifiyarka, za ka iya girmama mahaifiyar wani. Amma in ka ga mutum yana cin mutuncin mahaifin wani, to zai iya cin mutuncin baban shi. Ga mutum zai iya cin mutuncin mahaifiyar wani, to zai iya cin mutuncin mahaifiyar mahaifiyar. Ai shi ya saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku kiyaye, yana daga kaba'ira zagin iyaye. Sai sahabbai suka yi mamaki, suka ce ya Rasulullah, ta yaya mutum zai zagi iyayen shi? Sai manzo Allah ya ce i hanya ce ɗaya, ya subbu rajul abar rajuli ko ya subba ummuhu ya subba abahu. Mutum ne zai zagi baban wani, yana zagin baban wani, shi ma in ya zage shi ya zagi mahaifiyarsa da babansa, da mahaifiyarsa da baban shi bai sani ba. Da zaran ka zagi wani, da ka zagi wani, to ka zagi iyayenka. To wannan zai iya nuna mana sanin darajar iyayen wani, to shine sanin darajar iyayenka. Wulaƙanta iyayen wasu shine wulaƙanta iyayenka naka na kanka. Sannan idan muka kula, wannan amu sauran mutane kenan haka fa. To da Allah ya zo yana magana akan annabawa, yanzu mu dubi annabi Isa, hanyar da aka bi aka samar da shi ta mahaifiyarsa na Maryam. Mu dubi annabi Zakariya, yadda Alƙur'ani ya ba da tarihin yadda Allah ta'ala ya samar da shi ga iyayen shi. Mu dubi irin su annabi Suleiman da suka rayu da babansu annabi Dawuda. Haka duka in ka duba za ka ke ganin ire-iren waɗannan haka. To amma idan ana maganin iyaye, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo magana akan mahaifansa masu albarka, da yake magana kaso da aka yi ta sa shi a ciki, ƙarshe manzon Allah yake gaya wa larabawan Makka da sauran sahabbai da suke tare da shi, sai yake ce musu wa ana khairukum aban. Annabi sai ya ce na fi ku baba. Wa ana khairukum aban, na fi ku baba.
Wannan annabi yake faɗa wannan da kanshi. Kenan duk wani mai baba ya kawo baban shi. Duk wani mai baba, yanzu aka ce gobe Litinin, da Allah ana gayyatar kowa ya zo da mahaifinsa fada. Ƙofar mai martaba mai bade, kowa ya zo da mahaifin shi. Da Allah, daraja ce ko wulaƙanci? Daraja ce. In baka da baban da zaka sai ka ji babu daɗi. Kuma ko a wani yake, ko da misali zai kwana a buge, washe gari yana tambele, za ka yi ta addu'ar a goban na kare tashi a wannan hali, saboda an ce kowa ya kai baban shi fadar mai martaba. Za ka yi ƙoƙarin ka ga babanka ya halarta. Saboda me? Saboda girman mahaifi. To aka taro, kowa ya zo da baban shi. Duk in na ce kowa, subhanallah, har masu daraja, har sauran annaba da irin makaman da Allah ya ba su alaihi salatu wassalam. In aka kawo aka tara babanni, kowa ga baban kowa a tsaye. Idan manzo Allah ya zo da baban shi, abul khairi wal khairati, abul barakati wal barakati, abul sirri wal asrari, da ya zo da shi shi kadai ya shafe duk baban kowa. In na ce baba, ba mu na raye ba fa, a'a, har babannin da suka mutu na baya, tun daga Annabi Adam, a ɗauko kowa ya zo da baban shi tun daga Annabi Adam. Duk a taso a kawo su a shimfiɗe, kowa ya zo da baban shi, na mace wanda suka mutu da rayayyu da wanda za a haifa nan gaba, duk a kawo su a tara su. Da annabi ya zo da baba, shi kenan, wa ana khairukum aban, na fi ku baba, kowa ya kama gaban shi, kowa ya kama gaban shi, ba zancen ina da baba yanzu, shi kaɗai ne mai baban. Wa ana khairukum aban wa umman. Haka in an zo ɓangaren uwa, ba mai mahaifiya irin tashi. To, inda matsalar take, mu tara hankali. A yanzu maganganun da wasu suke marasa daɗi a janabin nan mai albarka. Yanzu idan ka ɗauko, zan yi amfani da hadisai guda biyu da farko. Hadisan nan guda biyu, ko in ce hadisin nan guda ɗaya na farko, Imam Bukhari ya kawo shi. Haka Imam Muslim ya kawo hadisin. Haka Imam Abu Isa Tirmidhi ya kawo a cikin sunan ɗin shi. Haka Abu Dawuda ya kawo a sunan ɗin shi. Haka Ibn Majaha ya kawo. Haka Imam Malik ya kawo a Muwadda. Haka Imam Dabarani ya kawo. Wannan hadisin Imam Bagawi ya kawo. Duk mafi yawan masu ta'alifa ɗin na hadisai da yawa sun kawo wannan hadisin. To in ka Bukhari kaɗai, hadisin ya zo ne ta hadisin Usamatu ɗan Zaid ne. Sai ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce a sun kawo shi ne a Kitabul Fara'id, a cikin magana na gado. Ina fata ana tare da ni. A cikin magana ta gado sai ka kawo hadisin. A hadisin sai manzon Allah ya ce la yarisul muslimul kafira wa la yarisul kafirul muslima. La yarisul muslimul kafira wa la yarisul kafirul muslima. Wannan a ruwayar Imam Muslim kenan a sahih ɗinsa. A nan Imam Bukhari ta ce la yarisul muslimul kafira walal kafirul muslima. A nan Imam Bukhari sai aka cire yarisu ɗin na biyu, haka ya zo a ruwayar. Ma'anar hadisin shine manzo Allah ya ce la yarisul muslimul kafira, musulmi ba zai ci gadon kafiri ba. Idan mutum babansa kafiri ne, sai baban ya mutu, kai kana musulmi, baban yana kafiri, to idan baban ya mutu, kai musulmi ba za ka ci gadon wannan baban naka kafiri ba. Shari'a ta hana. Haka idan mutum yana musulmi ya mutu, ɗansa kafiri ba zai ci gadon shi ba. Kai tsaye kawai manzon Allah ya hana.
La ɗin nan nahiya ce, ba nafiya ba ce. Ba zai ci gadon ba. Musulmi ba zai ci gadon babansa kafiri ba, kafiri ba zai ci gadon babansa musulmi ba. Ana tare da ni? Ta idan ka dawo Imamu Zahabi a cikin littafinsa na Siyaru a Alamin Nubala, a jizi'insa na farko, jizi'in farko a shafi na 41 in ba na manta ba, sai ya kawo magana akan nasaba ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya kawo magana akan nasabar manzan Allah, shi Imamu Zahabi a littafinsa na Siyaru Alamin Nubala a juz'in farko shafi na 41, da ya koro magana akan iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zo inda har yake cewa, inda yake magana akan iyayen annabi, sai ya ce ai mahaifin annabi Sayyidi Abdullahi a lokacin da ya yi wafati, sai ce shekarunsa 25. Shekarunsa ba 25, shekaru masu albarka. To a lokacin da Sayyidi Abdullahi ya wafati, Imamu Zahabi sai ce a lokacin shi kuma annabi yana da wasu watanni. Mana wata ruwaya ta ita ce an haife shi, ɗaya ruwayar da ya kawo sai ce yana ciki ko da wata 4 ko da wata 6 lokacin da mahaifinsa Sayyidi Abdullahi Abu Sirri wal Asrar ya yi wafati. Har ya faɗi inda aka binne shi, ya ce an binne shi a Darun Nabiga a Banin Najjar, amma Madina. Yanzu haka kabarin baban annabi yana Madina. Ka ji wani haɗi na Allah. To sai ya ce a lokacin da mahaifin annabi ya wafati, da ya koro bayanin bari ka ji, sai ya ce babi ma ya aje masa musamman fa, ya ce zikiru wafati Abdullahi bin Abdulmuttalib. Haka ya faɗi babu zikiru wafati Abdullahi bin Abdulmuttalib. Ya ce nan ambato ne na wafatin mahaifin annabi Sayyidi Abdullahi ɗan Abdulmuttalib. Da ya koro bayanin har ya zo inda yake cewa fataraka Abdullahi minal miras, sai yake faɗin abin da manzan baban annabi bari na gado. Ya ce fataraka wataraka Abdullahi minal mirasi, sai ya ce Umma Aiman wa kamsata ajmal wa ganaman. Sai ce baban annabi ya bar gado nana na Ummu Aiman, baiwarsa ce na Ummu Aiman, sannan ya bar raƙuma guda 5, sannan ya bar tumaki da yawansu ba. Da ya kawo wannan abubuwan da baban annabi ya bari, sai ya ce fawarasa nabiyu, fawarasa zalikan nabiyu sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce manzon Allah gadan wannan kayan da babansa ya. Ana tare da ni? Wancan hadisin yana Imamul Bukhari, yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sahih Muslim. Annabin ne da kansa ya ce la yarisul muslimul kafira, ba yadda za musulmi ya ci gadon kafiri, kada musulmi ya ci gadon kafiri. A nan kuma sai aka ce baban annabi da ya wafati ya bar gado, gadon da ya bari na Ummu Aiman da baiwa guda ɗaya da raƙuma manya guda 5 da tumaki. Wa ya ci gadon? Sai aka ce annabi shi ya ci gadon. Imamu Zahabi ya kawo a cikin Siyaru A'lamin Nubala. To idan muka duba a nan, in ka ɗau wannan ka haɗa da wancan, me yake nuna maka? Musuluncin yayan annabi kawai. Ina ba gane ya za a yi annabi musulmi ba zai ci gadon kafiri ba, kuma ya zo ya ci gadon wanda wasu wal iyazu billah suke ganin ba musulmi ba ne. Ina ba ta mun gane. Kada mu manta, idan mutum ya ce wa mutum kafiri, in an ba shi takobi zai iya kashe shi. Muna jin wannan? Yanzu duk wanda zai ce mahaifin annabi ba musulmi ba ne, wal iyazu billah, to in baban annabi ya koma gefe, in aka ba wannan zindikin takobi, to zai iya zuwa yaƙi baban annabi har ya kashe. Ko a magana ba nan ta kama dole ba, ba ya kamata a yi wannan magana ba.
Muna jin wannan sosai? To kenan kaga ilmance da wannan hadisin da suka zo cikin sihahu ɗin nan, da wannan da ya zo a cikin Siyaru A'lamin Nubala wanda Imamu Zahabi ya kawo, wannan kadai zai iya gamsar da mu mu yadda 100% cewa iyayen Annabi ashe musulmai ne, tunda Annabi ya ci gadon mahaifinsa, ya ci gadon mahaifin shi. Muna jin wannan sosai? Shi ya saka Imamu Suyuti radiyallahu anhu, aƙalla Imamu Suyuti a yau in kana neman yawan shekarun shi daga wafatinsa zuwa yanzu, magana ce ta shekara 700 da wani abu. Tun a zamanin sa yayi wasu risaloli, rasail da yawa akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abawaini sharifaini, iyayen Annabi biyu masu darajar. Yayi maganganu masu yawa akai, a ciki har da inda ya kawo cewa wataran Annabi a hajjin wada, hajjin bankwana, a hajjinsa na bankwana, har da Nana Aisha aka yi tafiya. Ana cikin tafiya da aka biyo ta wani guri, sai manzo Allah ya ringa kuka, yana kuka da hawaye shirka. Sai ya sauka akan dokinsa, sai ya ci akan taguwarsa, sai ya ce, Nana Aisha, zo ki riƙe ragamar taguwar, akalar taguwar. Sai ta matso, sai ta riƙe, ta ce jira ni. Ya ce mata jira ni. Sai Annabi ya shiga, da ya je sai ya dawo, da ya dawo kuma sai ya zo farfari kal, yana tashi, yana ta murmushi, haƙwaransa suna bayyana masu albarka, sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha sai ta yi mamaki, ta ce ɗazun nan kana ta kuka, ko kanka yasa ni ma nake kuka ya Rasulullah, yanzu kuma ka dawo fuskar ka fara kal, tana sheƙi ya Rasulullah. Sai ya ce ai kukan da nake ɗazu tausayin iyayena yasa nake kuka, ina tuna iyayena ne, tausayinsu yasa nake kuka. Shigan da na yi ɗin nan, ta ce da in je kan kabarinsu na je, cikin mu'jiza irin ta Annabi sai ya ce su tashi su iyayen. Da suka ta sai ya ce ni ne ɗanku Muhammad, ni man wannan faɗin nan. Sai musu tajdidin imanin suka gan shi a raye. Yanzu wannan Sayyidi Abdullahi ne a raye, wannan Sayyida Aminatu ce a raye, sun ga ɗansu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ƙara jaddada imaninsu. Jin daɗin wannan sai ya ce sai ya ji farin rayuwar shi. Da aka yi hakan sai ya ce koma kuma su kwanta, suka koma kabarin suka kwanta, saboda Annabi yana tada matacce. Suka imani da shi kuma suka koma. Wannan Imamu Suyuti ya kawo wannan wurare da dama, Imamu Suyuti ya kawo. To yanzu kaga yan uwa, wannan kadai idan muka duba, wannan kadai ya isa mu gamsu a matsayinmu na musulmai, mu yadda cewa iyayen Annabi musulmai ne, ba magana a ce musu ba musulmi boli iyazu billah. Mu duk iyayen Annabi yan aljanna ne, ba magana cewa wai ba yan aljanna ba ne, suna wani guri daban, wal iyazu billah. Kamar Imamu Suyuti yayi magana, kamar Imamu Zahabi yayi magana, Imamu Bukhari yayi magana, Imam Muslim yayi magana, Imamu Isa Tirmidhi yayi magana, Imam Abu Hanifa yayi magana, Imamu Shafi'i, Imamu Malik, Imam Ahmad bin Hanbal, duk imaman nan da sauran waɗannan masu sihahun nan duka su yi magana a wannan zamanin. Wani ya taso yi magana ya ce maganar sa ya kamata a bi ba maganar waɗancan ba. Da Allah akwai adalci a ciki? Akwai gaskiya a ciki? Magana waɗancan zai zama ƙarya, nashi ya zama gaskiya ne yanzu? Magana waɗancan ya zama ba daidai ba, nashi ya zama daidai ne yanzu? To saboda haka wannan hanyar da aka ɗauko ‘yan kwafata ce, ba gaskiya ba ne. A ringa magana mara kyau akan iyayen Annabi, wallahi ba hanyar gaskiya aka ɗauko ba. Shi ya saka an tambayi a Imamul Arabi, ahadu a'immatul Malikiyya, Ibn al-Arabi. Aka tambayi Ibn al-Arabi, aka masa tambaya, aka ce a menene hukuncin wanda iyayen Annabi suna wuta? Sai ya ce wannan mutum tsinanne ne. Wannan ba ni ne magana ba fa.
Ibn al-Arabi ne ya ce, aka ba su tambaya, menene hukuncin wanda ya ce iyayen Annabi suna wuta? Sai ce wannan mutumin da ya faɗa ka tsinanne ne. Aka ce ba mu dalili. Sai ce ayar Alqur'ani, innal ladzina yuzuna Allaha wa rasulahu, sai ce la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda suka cutar da Allah da manzon shi, to wannan mutane Allah ya tsine musu albarka duniya da lahira. Wace cutarwa ce za ta fi ka dubi Annabi ka ce masa iyayensa suna wuta? Wace cutarwa ce ta fice ka dubi kamar manzon Allah ka ce iyayensa ba musulmai ba ne? Wace cutarwa ce ta kai kamar wannan? Bata ce. To Ibn Arabi haka ya ce, sai ya ce duk wanda ya magana akan wannan fuskar kawai tsinanne ne, mal'un ya ce, mal'unun kawai, tsinanne ne, ba uzuri. Yanzu mahaifiyar Annabi Musa, mahaifiyar Annabi Musa, waye faɗi musuluncinta? Ka taɓa je an ce ga hanyar da iyar Annabi Musa ta bi ta musulunta? Tun da ake maka tafsiri, ka taɓa ji? Sai dai ka ja ce Ummu Musa, Ummu Musa, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa iza khifti alayhi falqihi fi yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Wannan magana da iyar Annabi Musa ne. A wani gun sai ya ce aniqzi fihi fit tabuti faqzi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahil yakuzu aduwwi wa aduwwillah wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini. Wannan duka har ya kama gane irin uwarsa, izi tamshi uku tuka bata qulu hala dullukum ala man yafulu. Wani gun sai yake cewa wa haramna alal maradi'a min qabl fa qala hal dullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihuna. Sai Allah ya ce faradadnahu ila ummihi, can ga auhayna ila ummi Musa. To kaga wannan ana magana akan mahaifiyar wa? Mahaifiyar Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wa taslim. Waye ya bincike akan mahaifiyar Annabi Musa? Babu. Dawo kan Annabi Isa, mahaifiyarsa na Maryam, ka duba hanyar da aka biyo daga gun mahaifiyarta, daga Imran. Iza qala tibratu Imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Tayi ta addu'a, tayi ta addu'a, har take cewa ya Ubangiji, inni nazartu laka ma fi batni muharrara, abin da ke cikin nan na baka shi, ka karɓa mu. Falamma wada'atha qala rabbi inni wada'tuha unsi. Da ta haifa sai ta ga mace ce, sai ta ce ya Allah, abin da na haifa ya mace ce, walaysa zakaru kalunsi, namiji ba kamar mace yake ba. Sai ta ce amma wa inni sammaituha Maryam wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kafalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa. Qala ya Maryamu anna laki haza? Ya Maryam, Annabi aka sa yake mata hidima, Annabi Zakariya shi yake mata hidima. In ya zo da abinci ajiye, sai ta dona abinci na daban, sai ya ce ya Maryamu anna laki haza, wannan abincin waye kawo miki? Kala sai ta ce huwa min indillah, Allah ne ya kawo mu. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wannan mahaifiyar Annabi Isa ne ake magana a kanta. Allah yana kawo mata abinci a lokacin da ba a lokacin abincin yake ba. Yanzu na za ka abinci, yanzu nan kuma ba na zamanin ba. Wasu malamai suka ce daga aljanna ake kawa, Jibril ne yake kawa ya ajiye tafi kaza kaza. Kawai ta ce huwa min indillah, daga Allah ne. To idan mahaifiyar Annabi Isa da mahaifiyar Annabi Musa, girman kadari da girman mukamin da Allah ya ba su, har Allah zai mata wahayi saboda Annabi Musa yana jariri, har Allah zai sa mala'ika ya yi magana da Nana Maryam. Fatamassala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala inna ma ana rasul rabbiki li haba laki gulaman zakiya. Aka yi magana da ita, mala'ika Jibril gashi a zahiri tana ganin shi, tana magana da shi, yana magana da ita, saboda za ta haifi annabin Allah, Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina abdul salatu wa taslim. Dan Allah, tunaninka inda Allah zai ɗauko kissar haifuwar Annabi ya biyo ta kan Ummu Sirri wal Asrari, wani irin surori za a saukar kake tunani akai? Wani irin ayoyi Allah zai bayar? Amma sai Allah ya bari dan ya gwada imanin mutane. To gashi kuma gwajin ya zo, liyamizallahu al-khabisa min at-tayyib, dan a bambance, a fidda bara gurbi daga cikin kyawa. Saboda haka yan uwa mu kula, iyayen Annabi wallahi ba abun wasa ba ne.
Iyayen annabi wallahi ba abun wasa ba ne. A ƙarƙashin ayar da ta zo ƙarshen suratu, cikin ƙarshen ayoyin suratu Shu'ara, wanda take direwa ta da suratun Naml, ayar da take cewa wa taqallubaka fis sajidin, jujjuyawarka a cikin masu sujuda. Abdullahi ibn Abbas da yake fassara ayar sai ya ce taqallubuhu min sulbi nabiyyin ila sulbi nabiyyin hatta akhrajahu nabiyya. Sa shi a tsatsan ba annabi, ya ɗauko shi daga wannan tsatsan ya kai wannan tsatsan na annabi, har ya zo ya fidda shi a matsayin ba annabi. Duk hanyar da annabi ya biyo na iyaye daga wannan tsatsan, tun daga annabi Adam fa har zuwa kan iyayensa biyu suka haife shi, duk masu sujuda ne. Shi yasa aka ce daga annabi Adam ka ja ka kawo tsakanin Sayyidi Abdul Muttalib da wasu kakanni guda huɗu, wannan garanti a bayyana kawai dukansu musulmai ne, duk gaba ɗayansu. Shi ya saka ma aka ce Sayyidi Abdul Muttalib, kakan annabi, mahaifin mahaifin annabi din, sai aka ce bai taɓa bautar gunki ba, bai taɓa bautar gunki ba. Da me yake yin ibada? Sai aka ce yana ɗaukowa ne da ibadar addinin Annabi Ibrahim sai yake ibada da shi, amma bai taɓa sun kuyawa gunki ba, kakan shi Abdulmuttalib. Shi ya saka ma aka ce ranar kiyama yana cikin wanda za musu imtihani kai tsaye su wuce aljanna kawai. Sai da Abdulmuttalib da sai da Abu Talib, wani dukkan su yan aljanna ne, ba za su je wuta ba. Duka za musu imtihani da kawai za su wuce ne. To in muka duba wata kallubuka fi sajidin, duka musulmai. Ai shi ya saka maulanmu a Shekul Islam wa Sa'adatul Anam da yake magana a wannan gabar a cikin diwaninsa sai yake cewa fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin, fa awwalu khalqillahi, sai ce nuru Muhammadin. Ka duba fa, farkon halittar Allah sai ce hasken Annabi Muhammad. Sai ya ce wa halla li aslabil ladzina qad aslamu, wa halla li aslabil ladzina qad aslamu. Allah sai ya ɗauko hasken sai ya jefa a tsatsan tsatsan waɗanda dama hakika tuntuni sun musulunta, ji Shehu Ibrahim. A gurin Shehu Ibrahim duk iyayen annabi tun daga annabi Adam, duk wanda ya karɓi dakon wannan hasken na manzon Allah a tafiya ta Shehu Ibrahim, wannan mutumin musulmai ne, ba inda za a kace masa kafir, ba yadda za ka kafirta shi. Sai wa ina ga in muka duba wannan kadai ya ishe wannan kadai, amma ba sharadi in gaskiya ake so. Amma in ba gaskiya ake so ba kuma wannan wani abu ne daban. Amma in dai gaskiya musulmi yake so, yanzu misali kaddara ma abin da suke taslimul jadali, kaddara ma misali akwai malaman da suke wasu maganganu can a gefe a cikin magabatan, sai aka samu ga kuma waɗannan jumhur sun yi wannan magana. Da Allah kai in ka taso ina ya kamata ka shiga? Za ka je cikin ayarin masu cewa iyayen annabi yan wuta ne, koko za ka zo cikin ayarin waɗanda suke cewa iyayen annabi yan aljanna? Wace taya za ka sauka? Za ka zo cikin ayarin masu cewa iyayen annabi ba musulmai ba ne, koko za ka zo cikin ayarin wanda suke cewa iyayen annabi musulmi? A wace taya za ka sauka? Yan aljanna. Ina mutum zai kai kansa ya shiga cikin wancan ayarin? Da mutum ya shiga ba kawai a fatawar Ibn al-Arabi ba cikin tsinannu ka shiga. Karka tunanin wai suwane suwane a ciki, a duk game mun su, game su kawai. A fatawar Ibn al-Arabi duk haɗe su kawai, mal'un mal'uni, tsinannu ne kawai. Duk wanda zai dubi iyayen annabi ya ce musu kaza mara kyau, wallahi mal'uni ne, tsinannu ne kawai. Saboda haka yawa mu kula, iyayen annabi ba a wasa da su, ba abun wasa ba ne, abin girmamawa ne. Allah ya shirya su ne kawai aikinsu su zo su yi dakon annabi su sauke shi. Taguwar da a burakar da aka hau, in lokaci ya yi magana, burakar da aka hau aka tafi mi'iraji, aka yi Isra'i da mi'iraji da ita, Isra'i da mi'iraji, burakar dare ne kawai su asra bi abdi laylan, dare ɗaya ne kawai annabi ya zo zai hauta har ta ɗanyi abin nan haka, ta ɗan turje.
Malaika Jibril ya mata tsawa ya ce, ki kula, khairul anbiya ne zai hauki ba. Da ta sunkuyi da kanta sai da ta haɗa gumi sharkaf saboda jin kunyar ta yi wa annabi su'ul adab. Ki ba a hankali kar a shafe ki. Sai ta samu nutsuwa, ta ce farko dai a yafe mata. Annabi ya ce an yafe miki. Annabi na biyu sai ta ce ina so kuma da Allah yadda zaka hauna a nan duniya, ranar kiyama duk inda nake ka sa a nemo ni a filin kiyama ka hau gadon bayana. Annabi ya ce eh, na miki alfarma zan hauki a nan, amma ta lahira ɗin ki yi haƙuri, ba ki bace, akwai kasuwa a ke ɗin, ki yi haƙuri. Sannan na uku sai ta ce ina son lamanin ka sa ni a aljanna. Annabi ya ce an miki lamani, in dai aljanna ce an baki. Tana cikin dabbobin da za su yi ga aljanna. Me ta yi wa annabi? Goya shi kawai ta yi. Ya hau gadon bayanta ne aka yi Isra'i, aka yi mi'iraji. Goyon na lokaci kawai, bai wuce awa ko mintuna ba, an yi an gama an dawo, amma ta samu aljanna. To ya tunaninka ga cikin da ya ɗauki annabi na wata 9 da wasu kwanaki? Wannan taguwa 'yan mintuna kawai ta ɗauki annabi ta zama yar aljanna. Yaya cikin da ya ɗauki manzan Allah na wata 9 da wasu watanni? Wanda suka rene shi suna na Halimatu Sa'adiyya, ta goya shi, ta ɗora shi akan jakinta, ta kai shi wannan ya ta zama Halima, daga Halim ta zama Sa'adiyya, ta shiga cikin su'ada. Saboda me? Saboda jikinta ya samu albarka taba jiki na manzan Allah, sai ta zama yar aljanna. Nana Ummu Aiman, lokacin da mahaifiyar annabi ta yi wafati aka binne ta Abuwa'i, ita Nana Ummu Aiman ita ta ɗauko annabi ta taho da shi, saboda ta kai shi ne a lokacin don ya ga kalolinsa na ɓangaren uwa. Da ta yi wafati, ita Nana Ummu Aiman ita ta goyo shi ta taho da annabi, yana da shekara 4 ko 6. Albarkar wannan ya sa annabi ya ce ke yar aljanna, ta zama yar aljanna. Kututturen dabino annabi ya taka yake kuɗu ba, wata ran ya sauka kututturen ya rinka kuka, ya ce me yasa? Ya ce kana taka na ina jin daɗi, yanzu kuma ka bar ni na 'yan mintuna, ina zan sa kaina? Annabi ya ce ki yi haƙuri, an baki aljanna. Kututturen dabino ya ce na yadda na karɓa, in dai aljanna ce, tunda muna tare da kai aljanna. Kututtire na dabino ya samu aljanna dalilin annabi ya taɓa jikinsa. Ya tunaninka ga wanda a tsatsanta aka fito? Ya tunaninka ga wanda a tsatsan shi aka fito? Wannan tsatsan da ya ɗauki wannan abu mai haske, taɓa jikinsa ka zama ɗan aljanna, ganinsa ya sa ka zama ɗan aljanna, kuma wanda ya kawo maka shi ka kai shi wani wuri? Ya sa a yi wannan ba a yi adalci ba. Kai ba ta hukumo bai zama adalci ba. Ai in alƙalanci ne ba adalci a ciki, babu adalci a ciki. Saboda haka yin uwa mu kula, wani zamani ne Allah ya kama kawai. A kusa da ƙarshe wannan gabar ina so duk inda ya kamata ya kai ya kai. Ai muna da sarkin musulmi, mai martaba sarkin musulmi na Sokoto. Babban abin da muke so yayi, arewacin Nijeriya muna da gwamnoni, muna da sarakuna. Kamata yayi duk wata da'awa a dakatar da ita. Duk wani malami da zai ce zai yi da'awa, wannan ra'ayina ne da shawara ta fa, duk wani malami da zai fito ya kafa kyamara ya faɗi waɗannan muna na maganganu, ko akan mumbarinsa na juma'a, ko a mumbarinsa na wa'azi, ko a kujerarsa ta wa'azi, ko a rumfar shi ta gida, ko ta kasuwa, ko ta masallaci, ko ta bakin tasha, ko ta wani guri da zimmar zai karatu, ya kamata sarkin musulmi ya dakatar da wannan gaba ɗaya, ya nemi gwamnoni a zauna, ya nemi sarakunanmu na arewa a zauna, a dakatar da wa'azi gaba ɗaya. In aka dakatar, a zauna a nutsu, a duba a gani wace hanya ya kamata a bi ne don a tsaftace da'awar arewacin Najeriya gaba ɗayanta. Dan datti yana shiga ciki, dasisa tana shiga ciki. In ko ba a yi ba aka bari wannan abu yana tafiya a haka, to falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim.
In Allah ya waiwayo wannan ɓangaren, ba fata nake mana ba, wallahi tallahi billahi Allah ba zai yi mutane a hankali ba. A taɓa martabar manzon Allah, wa'azi kawai ya zama cin mutuncin annabi, kuɗubar juma'a ta taɓa mutuncin manzon Allah, taɓa mutuncin iyayen annabi. Kuma arewacin Najeriya, a kudu ba za ka ji wannan ba, a Lagos ba za ka ji ana yi ba, a Enugu ba za ka ji ana yi ba, sai a ƙasa ta musulmi, arewacin Najeriya, cibiyar musulunci. Kuma shi kenan an yi shiru kawai, an sa ido ana taɓa manzon Allah an ƙyale. Kuna ganin Allah zai bari? Allah ba zai bari ba. Allah ba zai bari ba. Saboda haka ƴan uwa mu bi a hankali. Ya kamata manya su duba wannan a dakatar. Ai akwai oda, akwai doka, akwai oda, akwai doka. Ya kira gwamnoni, ya kira sarakuna a zauna. Ya kamata a kira iyayen ƙungiyoyi na kowane ɓangare, duk a dakatar gaba ɗaya. A ce daga yanzu an dakatar da duk wa'azi, duk wa'azi kawai an dakatar da shi, sai an zauna an tantance. Sai me za ka faɗa? Yaya karatunka? Ya ka fahimci annabi? Ya kake da manzan Allah mato? Ya kake da shi? Ya kake da iyayen shi? Amma an bari yan uwa kawai shikenan kara zube, kowa ya abin da ya ga dama, ana zaune kawai za a ja mana masifa da bala'i, a ja masifa da bala'i. Wanda manzan Allah in ka taba shi Allah baya haƙuri, baya haƙuri ba shi. Kai komai za ku shirya da Allah, amma da zaran ka taba annabi, kai kar ka ga Allah ya ƙyale mutum yana ta sharbar da hannu, yana faɗan abin da ya ga dama, yana ɗaga muryarsa, yana kaza, ba shi ɗin ake ji ba al'ummar, ba shi ɗin ake ji ba al'ummar. Sahabi yana sallah, manzon Allah ya kira shi, bai zo ba sai da ya sallame, ya ce me yasa ka ƙi ka zo? Yace sallah nake. Yace wata sallah kuma ni in kira ka kace sallah? Baka ji abin da Allah ya ce ba? Ya wallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa nasabu ya rasulullah. Ya ta tuba ne, ya ce a yafe muku, zan ƙara ba. Yace an yafe maka. Das annabi ya kira sahabi sai labbaika ya rasulullahi wa sa'alaika fidaka abi wa ummi. Labbaika, amsawarka, neman arzikinka na duniya da lahira, ya rasulullahi, fansarka uwa da uba. Me kake so ayi ya rasulullahi? Saboda haka yan uwa mu kula, sha'anin yana da girma. Wannan hanyar da aka ɗauko ba za ta bille ba. Kar a yi tsammanin za ta bille. Akwai shi iyayen annabi a kai su wani wuri. Kai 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 kai. Wannan wani irin zamani muka zo? An yi zamani da yawa. Wani irin zamani ne wannan? Dan neman suna a cewa na ma a midiya an masa raddi, an masa kaza, shikenan kawai gwamnati da sanka ta baka kuɗi, sai me? Shikenan kuma ka rasa ta inda zaka nemi suna sai ta ɓangaren janabin da aka yi duniya da lahira da shi. Abin neman suna ba yana da yawa ba. Ga su wasan kura, su wasan biri da wando, duk ga su nan. Yanzu kullum na buga misali da shi, sabon kaya bai suna ba. Kawai zuwa zai unguwar ku yi ta kobo yana ɗiɗi ana sabon kaya, ɗiɗi sabon kaya, ba a san shi ba. To wannan irin wannan ba zai ishe ka ba, kai sai ka kutsa ka shiga barzak ɗin da ya kanin Allah da annabawa, nan za ka je ka taɓa. Kai, subhanallah, Allah ya kiyaye. Allah na tuba da wannan hali da muke ciki, muna kuma tawassuli da iyayen annabi, muna tawassuli da iyayen annabi. Ya Allah Ubangiji, ya Allah, kada ka dubi mu shi, ka dube mu duba na rahama ya rabbal alamin. Allah, masoya annabinka sun fi yawa, masoya iyayen annabinka sun fi yawa. Allah, ka dubi wannan darajar, ka dubi wannan mukamin, ka dubi wannan matsayin. Ya Allah, ya Ubangiji, ya Allah, ya Ubangiji, ya Allah, kamar duba na rahama, kar ka dubi waɗancan da suke faɗin maganganu marasa kyau, kar ka dube su. In kuma dole ya kaso ki, to kar ta wuce kansu ya rabbal alamin. Allah ka ƙara mana san annabi.
Allah ƙara mana san darajar iyayen Annabi, ka ƙara mana sanin darajar iyayen manzon Allah da ƙaunarsu da son su. Allah ka ba mu albarkarsu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine a taƙaice, yan uwa, a maganganun da muka zo, kamar yadda muka yi tawassuli da farko, kuma muna fata har yanzu za mu yi tawassuli. Allah ka sa maganganun su zama hanyoyi ne na tsiran mu duniya da lahira, ya sa ya zama kuma hanya ce ta shiryuwar mu gaba ɗaya, ka sa ya zama hanya ce da musulunci zai samu ci gaba da musulmai gaba ɗaya, ya rabbal alamin. Da daidai Allah ya ba mu ladan mu duka, abinda ne da kuskure ko tuntuban harshe ko su adam ya shigo akan magana a janabi manzon Allah, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, da masu faɗa da masu sauraro duka, ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara mana lafiya, ka inganta mana lafiyar mu. Muna roƙon Allah ta'ala a nan ya tara mu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkacin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum an kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. An alhamdulillahi rabbil alamin. Wanda suka shirya wannan muhadara, Allah ya saka musu da alkhairi. Shafukanmu da suke ɗaukar wannan abu su watsa duka, Allah ya musu albarka, musamman babban shafinmu na Sufi Media Connect da sauran shafukanmu duka masu albarka. Allah ka ƙara musu albarka, Allah ka yi musu albarka, ka yi mana albarka gaba ɗaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Admin da suke gefe da sauran masu ƙoƙari, shugabanni da suke ciki duka, Allah ka saka wa kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya tamam. Masha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari ainihin wannan jawabi a cikin martaba da darajoji na mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkan wanda ya halarci wannan muhadara, to lalle ya amfana matuƙa. Kuma wannan karatu da ya kamata ya yaɗa shi musamman ta hanyar kafafen sada zumunta. Alhamdulillah, da yake ga Sufi Media Connect, wakilan da suna da sauran shafuka kuma sun gama kyamarorinsu suna ɗaukar live video wanda insha Allah za a yaɗa shi a cikin ƙasa ko ina domin yan uwa su duba su gani. Alhamdulillah, muna tare da Ashe Imam Abdulhadi Suleiman Ahmad, Imam masallacin Juma'a na Jami'ar Malamin mai tasiri da ke jere Lagos, wanda shi zai yi wato tarihi gama akan jawabi na wanda malam ya gabatar akan martaba da darajoji na mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, mu kanmu masu amfani da shafukan sada zumunta ya kamata mu dinga kula da irin abubuwan da za mu saurara. In ka kunna mutum wanda ka ji irin wanda yawanci ina wucewa kawai, saboda in ka ji zai bata ma rai ko kuma ka ji abin da zai dame ka, bare ma har ka yi sharing ko wani abu. Lalle kuma malam ya kira a sarkin musulmi Sultan Sa'ad Abubakar, wanda ya kamata a ce an yi kira a ainihin malamai gaba ɗaya a dakatar da dawar sai an yi wa abun garan bawul gaba ɗaya. Amma gaskiya irin midiyan nan, wannan abin da sunan da'awan abubuwan da ake, wani ma ka gani za ka ɗauka cewa ba da sunan musulunci ake ba. To Allah ya dace da mu kuma gane da mu gaskiya. Abun magana insha Allah zai kuma hannun a Sheikh Abdulhadi Ahmad Suleiman, liman masallacin Juma'a na Jami'in Malam Garba Tafsiri da ke jiyar da Lagos, domin shi ma mu ji abin da zai mana dangane da taliki akan wannan wato maudu'i da ake albarka na
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول رب العالمين، سيدنا وحبيبنا محمد الذي أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن السادات التابعين والعلماء العاملين. اللهم اجعل لنا ووفقنا لما تشاء وترضى يا رب العالمين. Ɗan uwa musulmi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna yi wa kowa fatan alkhairi da sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan wannan, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gana haɗuwar mu a wannan rana, a daidai wannan lokaci, a wannan masallaci mai albarka, haɗuwa cikin ambato mafi albarka, shi ne ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam da manaƙib na iyayensa. Muna ƙara gode wa Allah a bisa wannan ni'ima. Dan muka duba ni'imar da Allah ya mana kawai, ya Allah har iya ƙarshen rayuwa. A ce yau an rabu gida biyu, wasu suna tozartawa ko suna musgunawa ta ɓangaren janabi na mahaifan ma'aiki alaihi salatu wasalam, kuma Allah sai ya zaɓe mu, ya samu muke karewa, mu muke yaƙar dukkan mai yaƙar daraja da matsayi da martaba ta iyayen manzon Allah. Wannan ya ishe mu abin alfahari, abin jin daɗi. Da malamai sun tsara cewa duk abin da mutum zai magana a kai, musamman malamai education, sun ce a ƙarƙashin ilimi ko ilimtarwa, duk abin da za ka yi rubutu a kai ko za ka yi makala a kai, an so ka yi rubutu ko ka yi makala a kan abin da kake da ragaba a kansa. Ko maudu'i za a ba mutum ya tattauna, a ba shi maudu'in da yake da ragaba da shi a kan wannan maudu'in. Wallahi wannan maudu'in ba ni da ragaba ko kaɗan a kansa, ba don haƙƙi na ilimi ba. Wannan maganar har abada ba zan iya tattauna ta da wani ba. Iri haƙƙi na ilimi, idan an ma tambaya a cikin ilimi, ko kana yi kana kuka, dole ka ambata. Na kasa, idan irin wannan ƙadiyar ta faru, a ƙa'ida al'ada na kan rubuta huɗuba a Juma'a in warware abubuwa da yawa, amma har yanzu raina ya ƙi yadda in zaɓi in rubuta huɗuba akan wannan magana, saboda ba ni da ragaba akan wannan magana. Tattauna shi a bakin wani ko a wani, wallahi ta yabar da hankali. Tun da aka kira ni aka gaya mun ga akan maudu'in da za a yi karatu, ga ta'alikin da za mu yi a kai, gabana yake ta faɗuwa. In ce ta ina zan fara, mai zan faɗa? Iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam ba sa buƙatar nassi, ba sa buƙatar aya ko hadisi cikin sanin matsayinsu, in dai ka san matsayin manzo. Ba komai ne yasa ba a ganin girman iyayen ma'aiki ba, annabin ne ba a bakin komai yake a wajensu. Duk wanda yake da kima a idanka, yake da kima a wajenka, ba sai ya ce girmama iyayena ba. Ka je ka same su, su masu faɗar abin da so gada ba a janabi na ma'aiki alaihi salatu wasalam. Ai dukkaninsu 'yan bambaɗanci ne, 'yan fadar 'yan siyasa ne. Ɗan siyasa, gwamna ko shugaban ƙasa, kowaye a cikin irinsu, wallahi baya, ba za su iya faɗa wa iyayen gwamna wannan magana. Daga cikin masu irin wannan ra'ayi akwai wanda yake neman din zama a wajen shugaban ƙasa, sai da ya ƙirƙiri tatsuniya ya jingina ta ga mahaifiyar shugaban ƙasa. Ya ce ta kasa zama Ingila saboda ba ta jin kiran sallah, kawai don a ce mahaifiyar shugaban ƙasa mutum ne. Ya ce an kai ta Ingila jinya, amma ta ce ba za ta iya zama Ingila ba, ba ta jin kiran sallah. Ta ce a dawo da ita Najeriya. Kuma wallahi ƙarya ne, ba a yi ba, amma don ya samu mai gindin zama wajen shugaban ƙasa. Ai ko don mu samu gindin zama wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faɗi alkhairi ga iyayensa. Cikin maganganun malam, Allah ƙara masa lafiya, ya ce in an yi taron iyaye, in Annabi ya zo da iyayensa, ai uban kowa babu maganarsa, ko ba haka ba? To don Allah, in kai ka cika mutum, a yi taron iyayen gwamnoni, wanda gwamnan gari kaza da gwamnan jiha kaza, kowa ya zo da ubansa, kuma a ce iyayen ba su yi karatu ba, su iya rubutu da karatu ba, a ce ana taron manyan mutane na ƙasa, sai gwamnan garin da bai iya rubuta alifun babare ba'un, bai iya rubuta ABC ba, sai ka ce, "Ya Excellency, baban gaba jahili ne, wannan taron bai da." Akwai wanda zai iya goya gwamna wannan magana? "Excellency, baban ka jahili ne, wannan taron manyan ƙasa ya za bai iya rubuta guda ba, ya kamata ka bayar da baba gida jahili ne." A duniyance wallahi ba za su iya. Sai isa ya faɗi wannan ga janabi na ma'aiki. Wallahi duk wanda baya ganin ƙimar iyayen manzon Allah, in akwai inda ake zuwa bayan mutuwa inda ba lahira ba, in ya mutu ya tafi can.
Amma in dai ya je lahira, wallahi lahira ta annabi da iyayensa ce, sai mai son su kawai zai more kiyama. Babu wani rabo ga wani mutumin da zai je wa Allah bai je da son annabi ba. Allah yana cewa ayar da malam ya kawo, innal ladina yu'minuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Allah ya ce duk wanda ya cutar da Allah, tabbas duk waɗanda suke cutar da Allah da manzansa, Allah ya tsine musu duniya da lahira. Sai kuma ya ce ya zaɓa, bai ce azabun shadid ba, bai ce azabun alim ba, sai ya ce azabun muhin, azaba ta wulaƙanci. Akwai azaba da za a ma ana azabtar da kai amma ba a wulaƙanta ka ba, kai kaɗai kake jin raɗaɗin ba, ba wani kunya a idanka. Su azaba ce za a yi wa makiya annabi da iyayensa, azaba cikin kunyatar da su, ana azabtar da su kuma ana kunyatar da su a gaban halittun farko da na ƙarshe. Wallahi duk wanda suka ba shi da ragaba cikin iyayen manzon Allah bai fahimci addini ba. Amma dai abin da na fahimci, wannan qadiyya din qadiyya ce mulhidiyya, wato qadiyya ce ta mulhidiyun. Akwai almustashrikun, akwai almustabshirun, akwai aldiyun. Wannan su ne fitinar addinai. Aikin da Yahudawan duniya suka samar da wannan ƙungiyoyi guda uku. Su almustashrikun aikinsu su katange mutane daga shiga addinin musulunci. Duk inda babu musulunci sai su je su hana musulunci ya je wajen, su yi ƙoƙari su katange mutane kar su fahimci dukkan wani abu na musulunci. Su kuma almustabshirun ƙungiyoyi ne wanda Yahudawan duniya suka ƙirƙire su, sai su ringa bi baya cikin inda wato mustashrikun suka hana shiga addini, sai su ringa yin bi baya suna masu tallan addinin Kiristanci. Su kuma mulhidiyun sai aka sake su a tsakanin al'ummar musulmi. Su aikin su cikin musulmi ne, a zo cikin musulmi a rarraba dukkan al'ummatai. Wani sai a duba me yake da shi, me yake buƙata. Wannan yana da matuƙar son annabi, sai amfani da wannan soyayyar annabi sai a samar wani da sai don a raba shi da annabi bai sani ba. Wannan yana son iyalan manzon Allah, sai amfani da wannan da sisa don a raba shi da iyalan manzon Allah bai sani ba. Wannan yana son waliyan Allah, bayin Allah tsarkaka, sai amfani da soyayyarsa da bayin Allah a raba shi da su ba tare da ya sani ba. Sai a samu wasu ayoyi da wasu hadisai, sai a cuɗa su, a karkata su, sai a buga kan mutane. Hadisin wanda ake rigima da shi ƙwaya ɗaya ne, kuma duka kalmomi shida ne: inna abi wa abaka fi annar. Duka kalmomi shida ne hadisi. Ga ayoyin Alƙur'ani wanda suke nuna girma na iyayen ma'aiki, ga hadisai da yawa wanda annabi ya ishara zuwa ga girman iyayensa. Kuma wallahi jama'a, gaya muku kankat, wallahi wannan magana ba ta fito bakin annabi ba, ƙarya ce, babu wannan hadisi. Muslim ya kawo, ko ce an kawo a cikin wato Sahih Muslim, amma wallahi Muslim ma bai san da hadisi, cushensa aka ai hadisi ba Qur'ani ba ne. Ai Alqur'ani ne Allah ya ce cewa wa inna lahu lahafizun ko. Wallahi lokaci bayan lokaci a zamanin Muslim wannan wallahi babu Muslim, cusa shi haka da sisa ce ta Yahudawa suka cusa wannan kalmomi ƙwaya shida. In kuma Muslim ya kawo shi, sai mu ce Allah ya fi bar shi ko baya nufin abin da suke nufi. Bare ba mafi rinjayen abin da ya rinjayo a ne wato itiqadi da wallahi Muslim bai san da hadisin ba, bayan wucewarsa aka cusa shi a ciki. Kuma wallahi in dai haka za a tafi, a nan gaba cushe ma bai kare, a nan gaba cushe bai kare ba. Yan baya in ba dan akwai malamai masu tashi su kare ba, wallahi lokaci bayan lokaci sai an canja abubuwan gaba ɗaya. Kun ga yadda duk wani hadisi wanda yake nuna girma da daraja ta iyayen ma'aiki, ko girma ta manzon, ko girma ta iyalan gidan manzon Allah, wannan gaba uku, duk hadisin da ya faɗi manzon Allah, ko ya faɗi martabar karan kansa shi annabi, ko ya faɗi martabar iyalan gidan, wannan shine addinin iyayensa shi, iyalan gidansa. Ba sai ka ji an ce ai malaman jarh wa ta'dil sun ce kaza kaza kaza. Babu wani hadisi da ake cewa yana da kaikayi sai wanda ya nuna abu uku nan. Wallahi ƙarya ce, sharrin Yahudu ne. Duk hadisin da ya zo ya baje koli cikin girman darajar ma'aiki, sai ga ya ce wa fihi kaza wa fihi kaza. Eh, sai Albani, waye Albani? Shekara sa 20 fa da mutuwa. Amma a ce wallahi ko huduwa nake rubuta, in na zo ina nazari na ga hadisi ya ce wa sahahu Albani, sai ya kaje, sai ne maka bace sau da Albani bai sa baki ba, sai ya ɗauka. Saboda ni ban yarda da wanda baya son annabi ba.
Duk hadisin da yake sa rauni a ɓangaren manzon Allah, sai ga ce sahahahu Albani. Idan kuma ya girmama Annabi, sai a ce wa da'afahu Albani. Wani Albani muna raye fa yana raye, a ce shi zai hukunta mu addini, har a ce magana Albani ta fi ta Annabi. Hadisin Sayyidina Wasilatu bin Asqai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabbas Allah ya fifita Annabi Isma'il daga cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim. Yace Allah ya fifita Adnanu a cikin 'ya'yan Annabi Isma'il. Allah ya fifita Banu Kinana a cikin Banu Adnan. Allah ya fifita Banu Hashim cikin Banu Kinana. Sai Annabi ya ce ni kuma sai ya ce Allah ya zaɓi Quraishawa, wastafa Quraishan min Bani Hashim wastafani min Quraishin wa ana khairukum baitan wa khairukum nafsa. Menene baitu wa nafsu? In mutum ya ce gida, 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 iyaye yake nufi, ba kangon gida. Ana khairukum baitan, ni ne na fi ku asalin iyaye kawai. Wa khairukum nafsa, raita ta fi ta kan kowa, ta fi ran kowa. Gidanmu da na fito ya fi gidansu kowa. Hadisi ya inganta da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa walam yazal yanqulni Allah, walam yazal yanqulni Allah min aslab tahirin ila arhamil mutahhirat hatta akhrajani fi alimikum walam yadusni bidanas tahiriyya. Yace Allah subhanahu wataala lam yazal yanquluni, Allah bai gushe ba yana cira ni daga tsatso zuwa tsatso, min aslab tahirin, daga tsatson tsarkaka, in ji Annabi, min aslab tahirin, daga tsatso na tsarkaka, daga wane zuwa wane, daga wane zuwa wane. Shine fassarar ayar Alqur'ani da malam ya kawo, allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Yanquluni min aslab tahirin, yana cirato ne daga tsatso na maza tsarkaka zuwa tsarki bayan tsarki, ila arhamil mutahhirat, zuwa ga mahaifa mai tsarki, daga uba mai tsarki zuwa uwa mai tsarki. Shine Shehu radiyallahu anhu yake cewa wato tatawwara fil atwari fi kulli haikalin wa hatta ba da lin nasi karman muqaddasa. Ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatawwara fil atwar, ya kewaya mahaifa mahaifa, cikin mahaifa mahaifa, fi kulli haikalin, cikin dukkan ma'abucin gida. Annabi bai shiga makaskancin gida ba tun daga Annabi Adam. Duk Allah ya ɗarsu a jikin tsatsonsa, to shi ya a duniya. Lokacin da Annabi Adam yana overall a duniya, ya gama haife-haifensa, shi ne ya fi kowa daraja sama da hasken yana jikinsa, sai da ya haifi ‘'ya'ya 40, Hassan da Husaina, Hassan da Husaina, mace da namiji su 20, 40 kenan. Sai qadiyar mai Habila da Qabil ta faru, ɗaya ya kashe ɗaya, sai aka bashi ɗa ɗaya wanda shi bai zo da ƴar uwar haihuwa mace ba, shi ne Annabi Shisu. Sai hasken ya intikali daga tsatson Annabi Adam ya koma jikin Annabi Shisu. To a lokacin Shisun ya fifici Adam a lokacin, saboda hasken ya sauka ya koma shi ne overall a duniya a lokacin. Haka hasken Annabi Shisu da hasken Annabi yana tare da Annabi Shisu alaihi salam, ya zama ya fi kowa daraja, bai kauce ba har zuwa kan ainihin wato Sayyidina Mahalayi, zuwa ga Yardu, zuwa Annabi Idris, har zuwa kan Annabi Nuhu alaihi salam, har zuwa ɗansa wato Sayyidina Samu bin Nuhi. Duk wanda haske shi ya fi kowa, har zuwa kan Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda Annabi Ibrahim ɗa ne mai imani, wato ɗan mutum ne mai imani. Kamar yadda ba lokaci, Azar ba shi ne mahaifin Annabi Adam na haihuwa ba, kamar yadda a ƙa'ida Bahaushe in ya ce babanka baya ambatan suna, in ya ce babanka ya zo babu buƙata, amma ce babanka Muhammadu ya zo, to ana nufin ƙanin babanka ko babanka. Amma aka ce babanka an yi shiru, an san mahaifi kawai ko. Amma ce babanka wane, ana nufin ƙanin mahaifinka ko wan mahaifinka, ko a Hausance ko. Misali ce wa qala Ibrahim li abihi, sai aka ce Azara, don a gane babbansa ne. To haka hasken ya ta kewayawa har zuwa kan Sayyidina Abdullahi, wanda shi ne ɗauko sirrin da duk wata duniya ba ta ɗauko irinsa ba. Daga jin suna, Bahaushe ya ce suna linzami. Da ka ji Abdullahi, ka san wannan mai suna ɗan mutan kirki ne, Kuma shi ba mutumin kirki. Duk wani Abdullahi duniya ce muna da mahaifin manzon Allah. In kuma akwai wani Abdullahi kafin Abdullahi dan Abdul Muttalib, a ce mana gashi. In kuma akwai wata Aminatu kafin Aminatu bintu Wahab, a ce gata. Abdullahi da Aminatu, ka ji sunan ɗan uwana, daga jin sunan akwai ɗanɗanon musulunci a cikin. Daga jin ɗanɗanon sunan akwai ɗanɗanon musulunci a ciki. Saboda haka duk wani shege wanda cikin sunan uwarsu akwai Amina ya goge. Duk wanda gidansu akwai Abdullahi ya canja. Abdullahi ɗaya da Amina ɗaya ce. Kowane Abdullahi da Amina kwafi ne. Annabi shi ne guda ɗayan da ya fi kowa. Abdullahi ɗaya da ya fi kowa, Aminatu ɗaya ce ta fi kowa. Saboda haka in kana son Annabi da gaske, ka so iyayensa. In kuma ana raɓe-raɓe, kawai mutane su kama kiristanci, su kama ainihin yan ba zata ne. Jama'a, ku sa wani ake cewa ba ƙungiya ta kiristoci ba zata shi ne mulhidiyun ɗin a larabci, yan ba zata. Mutum ya zo ya rawani, ya sa alkyabba, kila ba sallah ba ko ba musulmi ba ne. Wallahi duk wannan masu hawa mimbarin, masu karanta, wallahi yan ba zata ne. A ɓoye ba ta sallah, a fili ne suke sallah don a ce masu musulmi, su yaudari musulmi. Wallahi duka yan ba zata ne, yan ba zata ne, sun zo ne don su halakar da musulunci. Wallahi mutane ku kiyaye mutane. Yanzu malam ya kawo kisar sahabin da yake sallah, Annabi ya kira shi bai amsa ba. Annabi ya ce to ai shi ne sallar. In muka kira mutum yana sallah, in ya ce ai shi sahabin, bayan Annabi ya gaya mana, sai da aka ce ya sake sallah, ba a karɓa ba. Sai aka ya sake sallah don Annabi ya kira shi bai zo ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam a yanzu kana sallah zai kira ka ya ce wa da ka tafi kasuwa ko ka je gona ka yi aiki, baka koma masallacin baka wuce gona ka je ka yi bayin ka dada, ka yi waye, ka yi waye, baka dawo ba sai rana ta faɗi. In ka zo jona sallar za ka yi, sallar ba ta ɓaci ba, saboda aikin Muhammadu Rasulullah. Shi aikin Annabi in ya shiga cikin aikin ka baya ɓata aikin Allah. To mai irin wannan matsayin a ce ya shafi kowa amma banda iyayensa? Haba jama'a, da Allah ka duba a cikin wato dalailul aqliya ma sun isa, ba buƙatar dalail al-naqliya, dalail al-aqliya sun ishe ka ma kai aiki ka gane ai ba zai yi ba. Malam ya kawo mana darajojin duk wanda ya shafi Annabi ya yi daraja. Shi fa Annabi ya shafe ka kai daraja, ka shafe shi kai daraja. Idan ya auri yarka kai daraja, in ka auri yarsa kai daraja, in ka je garin su kai daraja, to garin ka daraja. To ban mai irin wannan matsayin a ce wai iyayensa su ba su shafi komai, iyayensu kowa ya shafa, amma a ce wai su ba su da wannan alfarma. To sai dai yan aljanna ƙarya ce. Eh, in dai aljanna gaskiya ce, to tasu ce, tasu ce, ba ma wani mai ita. Duk wanda kaga ya shiga ɗan kulin gidansu ne. Amma in dai ba haka ba, wannan abin ni ban san ma wannan abu baya buƙatar ba tattauna ba dan laruri ba. Wallahi ni ba zan yi wannan magana ba, laruri ne kawai. Duk wani mai sallah, duk wani mai sallah, duk wani mai sallah, to ai Annabi ne ya zo da sallah ko? Sai sallah ce daraja don Annabi ya kawo ta har ake yin ta. To saboda haka iyayen Annabi in ba za ka so su ba, ka daina sallah dan ta ɗansu ce, ɗansu shi ya zo da sallah, ka daina yi kawai. Malam ya kawo mana taguwa ta yi daraja don Annabi Muhammad, Buraku ta yi daraja don Annabi Muhammad, Makka ta yi daraja don Annabi Muhammad, Madina ta yi daraja don Annabi Muhammad, Qur'ani ya yi daraja don, wallahi ba don Annabi ba, Qur'ani duk darajar nan tasa ba shi ba ne, wanda aka bashi shine mai daraja. Ai an saukar da Attaura, Linjila, Zabura. Me yasa aka ce Qur'ani ya fi shi? Saboda shi aka ba Muhammadu Rasulullah. Kowa in ya rabi Annabi, Abubakar ya yi daraja dan ya zama aboki sahabi na Annabi, Umar, Usman, Ali duk sun yi daraja, Fatima ta yi daraja, ta yi ɗauka don ta zama 'yar manzon Allah. Amma iyayen da suka haifi Annabi su kaɗai ne, su kaɗai ne. Wannan wace irin ƙiyayya ce? Wannan wani irin addini ne? Wannan wani irin shirme ne? A ɓata awa ɗaya ana huɗubar Juma'a wai ana zagin Annabi. Wallahi da wannan sallar da ƙwara ma koton kurciya kai, wallahi gwara 'yan gangin farauta ne da irin wannan huɗubar Juma'a da irin wannan. Wallahi dama shi wanda ya wannan huɗubar yana zagin Annabi dan gidan tsohon ƙaura ne. Ai ya ce ubansa dan farauta ne ko? To inna abahu fin nari, ubansa ne a wuta.
Kuma Allah ya raba mu da sharrin kungiyanci. Bala'in duniya yana ƙarƙashin kungiyanci. Na gaya muku, ni ɗan ɗariƙa ne. A ɗariƙa ina cikin, ina zama udwa, wato memba na ƙungiyoyi, amma ba na kallon ƙungiyoyin. Ɗariƙar ma ba na kallon ta, musulunci na nake kallo. Ina yin ɗariƙa idan na yarda cewa ita ce hanyar za ta kai ni zuwa ga annabi, amma ba ita nake kallo, musulunci nake kallo. Har yau musulmi da ya zo mun da gaskiya, na fi yarda da shi, na fi burguwa da shi fiye da wanda mun haɗu a ɗariƙa amma ba gaskiya. Ba na fifita ƙungiyanci, amma saboda bala'i na ƙungiyanci mutum ya yarda, ya a ran fa sun yarda, sun san gaskiya, duk mai ɗanɗanon imani a cikinsu ya yarda haka yake, annabi da iyayensa su ne suka fi kowa. Amma idan mutum ya sai a kira shi a waya a ce kai kamar kai, amma saboda yana tsoron kar a kore shi da ƙungiya sai kafa kyamara, alhamdulillah, maganar nan mun janye ta. Har iyayen ƙungiyar banza a kore ne a ƙungiyar ba. Mutum ne bai wanda ya toro wannan maganar ɗan ƙungiya ne, shi ya toro ta wani ɗan comedy na Zariya nan, shi ya toro maganar. Amma da suka kira shi a waya suka ja mar kunne, za a kore ka ƙungiya, za a rage ba tallafi, za sai ya zo ya ce to kaza kaza kaza, wannan magana na yi kuskure, na dawo kan matsayar. To wace matsayar? Wace matsayar? To wannan menene ban da sharrin kungiyanci? Duk lokacin da ka tasirantar da ƙungiya a ranka, wallahi sai ka bar addini baka sani. Saboda haka jama'a, ku yi riko da ƙungiyoyinku wanda suke kira zuwa ga taimakon addinin musulunci, amma ku dinga ji a ranku annabi ya fi ƙungiyarka, addininka ya fi ƙungiyarka, komai wanda yake na Allah ya fi ƙungiyarka. In ka ji cewa ƙungiyarka ta fi annabi, ƙungiyarka ta fi addini, ƙungiyarka ta fi haɗuwar musulmi, to wallahi ka bar addinin Annabi Muhammad. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wannan mawdu'in wallahi dole ce, ba da son raina ba na zo. Dole ne saboda haƙƙi na addini in an ce ka yi magana, amma ba da ragama kwata-kwata a cikin wannan mawdu'i. Ko littafi ɗaya ban duba ba, ko hadisi ɗaya ban duba ba. Duk abin da na faɗa a cikin karatun malam na iba na faɗa, ba abin da na duba, saboda ni ba ni da ragaba a cikin wannan mawdu'i. Kuma yana nan kan maganar malam, muna ƙara jin data a hada dukkan wani wa'azi ba a koma karatun zaure kawai, a koma zaurika kawai a nemi ilimi. Ai da gangan aka gudu aka bar zauren. Wai shashasha shashasha da ya koyi hadisi ɗaya zo ɗakin sa ya kafa kyamara ya zagi duk musulman duniya akan hadisi ƙwaya ɗaya wanda ya koye shi ƙarfe 10 na safe da azahar, kuma ya zo ce shi zai koyar da duniya. Da safe ya koyi hadisi kuma bayan azahar ya kafa karanta da wannan hadisi. Haka ba suke yi ba.
Subhanallah.
Tun da aka haife mu muke makaranta, har yau a makaranta muke, amma har yanzu a wani wajen mu ba malamai ba ne, muna kallon akwai maza a gaban mu. Amma ba da safe mutum zai koyi abu ne, azahar ya fara koyar shi. Mutum ne ba zai koyar da hadisi, sai na mar gyara, sai ke cewa wato wai rak'atayn al-fajri khairu min ad-dunya wa ma fiha. Sai na ce a'a, ba haka hadisin yake ba. Ai ba yadda za a iya zama rak'atayn al-fajri, ba zai zama a ka'ida nahawiyya, sai daga ce rak'atal fajri, saboda tasniya ce. Idan tasniya kuma ta zama mudafun, akan goge alif, akan goge wannan nuni din, sai a bar alifi na tasniya, sai a idafa. Sa na kamar misali a Qur'ani na je kamar su tabbat yada abi lahabin da sauransu, wanda suke in tasniya ko wato jam'ul muzakkari salim, idan ya zama mudafun sai a goge nunin, sai a bar wato alifin din ko a bar wawi na ƙarshe. Gane ko? Sai ce shi son bai yadda ba. Na ce ka duba hadisi, in dai duba kai ba a baki ka ji ba, ka duba za ka gani a rubuce raka'atal fajr khairun min ad-dunya. In ka ce raka'atal fajr, ai baka san larabci ba, ba fasaha ai. Yake yadda na ɗauko hadisi sai na rubuta, sai na aje a bayana a TikTok, sai na mayar da magana. To wanda bai san lafazin hadisi bai iya kuma wai a haka karantarwa yake ba, karantarwa yake, karantarwa yake. Ana bin sa bashin sanin ka'idar lugha, lughatul arabiyya. Kafin ba mutum, kun ga karatun nan da kuke gani, in aka gaya muku jejin da aka ci ba ake yi ba fa kawai ba rana gefe aka yi ba. Mutum ya shiga ɓangaren lughatul arabiyya, ya san abubuwa masu nauyin gaske. A zo a shiga fiqh, a shiga hadis, a san tafsir, a san qawanin tafsir. Akwai ulumai masu tarin yawa wanda ake so mutum ya san su kafin ma ya fara taba alqur'ani ne zai bayanin sa.
A Sheikh Usman bin Fodi ya kawo littafi wanda ya kawo qawaidut tafsir guda takwas, ya jero su, ya ce ɗaya in ya kauce baka sani ba, in ka taɓa Alƙur'ani da niyyar fassara shi, to da kai da wanda yake wulakan zagin Alƙur'anin daidai ne. Ka'ida ɗaya in ka bari baka karanta ba. To wani ma akwai wanda na ce mar, sai nake ce mar, ka san balaga? Shi ya ɗauka balagar ma sunan wani gari ne. Ya balagar ba wanda ita ce sirrin sanin asrarin Alƙur'anin ba, ko kuma sirrin sanin lugar Arabiyya. Shi ya ɗauka balagar ma sunan wata mata ne, bai ma san balaga, kuma mai karantarwa ne. To wannan ba su ne 'yan da'awa ne. Suna kiyaye mana imanin mu. Allah sauwaka mana, Allah sauwaka mana, Allah kada kama mu da wato laifin wawaye su. La tu'akhidna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mana zuri'ar mu, Allah ka tsare mana zuri'ar mu, Allah ka tsare mana dukkan almajiran mu, Allah ka tsare mana masoyan mu, iyayen mu su ne ruwa tasha. Wannan abin ne ya sa na faɗi wani magana kwatankwacin wata magana da wani malami ya faɗa a nan arewa nan. A shekwa lokacin da ya shigo Gashuwa baya jin Hausa, har yanzu ma Hausarsa ai yana gaba ta kwari ba sosai. Sai aka bi wa'azinsa a layin sa, aka kafa wa'azin ƙungiya. Da wa'azin ƙungiya aka yi zagi, aka ci mutunci masu mutunci, aka zagi Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, dukkan waliyan Allah. Ba shi bai ji komai ba. Bayan an tashi sai ce, "Me aka yi jiya a unguwar nan?" Sai aka ce, "Ai kaza." Sai ce, "Na gode wa Allah da bana jin Hausa. Hausa ce ta haife ni gaba da baya, ni dan Hausawa ne. Amma wallahi irin wannan bala'i ina cewa idan ma bana jin Hausa in hau social media hankali na a kwance. In ka ji an zagi Annabi da Hausa ne, in ka ji an zagi waliyi da Hausa ne, in ka ji an zagi musulmi da Hausa ne, in ka ji an kafirta musulmi da harshen Hausa ne. Wannan wani bala'i ne a cikin wannan yaren namu ne? Ba wani yare da ake wannan abin. A faɗa min wani yare, Inyamuranci a Najeriya, Yarbanci, Barbarci, Badanci, ban duka yaren nan wallahi ba a yi, da Hausa ake zagin iyayen Annabi nan. Da ma ba na jin wannan yaren, ni da ma ba a Najeriya aka yi, da hankalinka ya kwanta wallahi. Wannan bakin ciki zai iya kashe mu wallahi. Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, lalle wannan.